Alaikum ya Roba.
Wa alaikum salam, Baba Gadda. Wannan ita ce gaisuwar da ta kamace mu a yanzu, kasancewar wannan annoba da muke cikinta ta COVID-19. Sabida haka a koda yaushe gaisuwar mu ta zama gwiwa. Wannan ita ce sabuwar gaisuwar da ta zo mana a wannan yanayi, kasancewar muna cikin annoba ta coronavirus. Sabida haka a koda yaushe mu yi haƙuri, mu jure, mu sabarwa kanmu yadda muka saba musabaha a da hannu, yanzu ta koma gwiwa zuwa gwiwa. Wannan ita ce sabuwar musabaha don rage yaɗuwar cutar da take a wannan lokaci.
Yaɗuwar cutar COVID-19 yawanci daga musabaha ne. To in dai za a ringa yin musabaha ba tare da ka wanke hannunka ba, to yaɗuwar cutar COVID-19 za ta yi ta gaba ne ba tare da ta yi sauƙi ba, za ta ringa gaba ne. Amma in dai za a ringa yin gaisuwa ta hanyar haka gwiwa da gwiwa, to za a rage yaɗuwar cutar COVID-19. Sannan kuma wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwarka. In dai za ka wanke hannu, yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Yawan shiga taro, biki ko suna, yawan kulob-kulob, wajibi ne duka mu ajiye shi a gefe kasancewar wannan yanayi da muke ciki. Hakan zai ba mu kariya, yin hakan kuma zai ƙara yaɗuwar cutar. Sabida haka mu kiyaye.
Da ake ɗaukar ta yawanci daga ɓangaren iska ne. Yawanci ita wannan cutar iska ne. To in dai za a ringa shiga taro iri-iri, to gaskiya cutar zai yaɗu sosai. Sannan kuma a rage yawan taɓa fuska. Kamar za ka yi atishawa, ya kamata a ce ka sa dantsen hannunka ba tare da ka sa bakinka ka yi haka ba. To a daina yawan taɓa kunne da ido da hanci. To yawanci cutar ta nan yake shiga. Sai an yi ƙoƙari an bi wannan doka, sannan za a zauna lafiya.
To, ƙasarmu da jiharmu baki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma kare mu daga sharrin wannan annoba. Wajibi ne mu tsaya mu kula da kawunanmu, hakan zai sa mu samu mafita da kuma addu'a wurin mahaliccinmu. Wannan shi ne.
Sannan kuma idan mutum yana kuna kana tare da mutum yana atishawa ko kamar tari, ka ba da tazara tsakaninka da shi kamar mita 2 haka. Haka yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan ya yi atishawa, wannan ƙwayoyin cutar da za su fita, idan har kana kusa da shi, za ka iya shaƙa, kuma wannan annoban za ta iya shafan ka. Sannan kuma da zarar wani ya taho da garin da annobar ta shafe su, idan ya dawo ya kamata ya killace kanshi tsawon sati 2.
To, kai tsaye abin da Baba Gadda yake nufi, idan wannan cutar ta sarƙe ka a inda kake, kada ka yi yunƙurin barin inda kake ka koma wani wajen, ka zauna ka killace kanka har ka samu mafita. Domin idan ka koma wani wajen, wasu za su kamu kuma cutar za ta yi ta yaɗuwa. Abin da yake nufi kenan kai tsaye, don Allah mu kula, mu kula da kawunanmu kuma mu riƙe addu'a, Allah zai yaye mana.
Wanke hannu da sabulu yana da matuƙar muhimmanci. Ka wanke hannunka da sabulu na tsawon daƙiƙa 20. To wanke hannu yana rage yaɗuwar cutar COVID-19, ma'ana coronavirus. To jama'a, wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci sosai na rage yaɗuwar wannan cuta ta COVID-19. A wanke hannu sosai. In ka wanke hannunka, sannan sai ka samu tushu, sai ka goge hannunka. Bayan ka goge hannunka da tushu, sai ka ɗauki wani tushu ɗin sai ka je ka sa a dustbin.